Duk rashin imanin ka ga yaro mai ciwon sikila, sai ka tausaya masa, kuma sai ka tausaya mahaifiyarsa. Ba na jin mutumin Kano zai zo ga jam'iyyar APC ya zaɓi wata jam'iyya a dai a jihar Kano yau da ake ciki.
Shin a matsayinku na Majalisar Dokokin Jihar Kano, menene ra'ayinku akan kafa 'yan sandan jihohi? Kuma idan aka kafa, watakila wani irin abubuwa ne kuke gani za su zame muku nasarori ko su zame muku ƙalubale?
To, a yadda muka samu kai a cikin wannan ƙasa ta mu yau, ya zama wajibi kowace majalisar dokoki ta jiha ta goyi da bayan maganar 'yan sandan jihohi, saboda yadda ake fuskantar ƙalubale na tsaro iri-iri. So amma su ma ɗin kuma idan an sami 'yan sandan jihohi, ba za ka rasa ƙalubale wanda yake hiya nan da can ba, wanda su ma sai an gaya za a yi tackling ɗinsu. Amma na tabbatar muke cewa 'yan sandan jihohi yana da amfani sosai a jiha, kuma zai taimaki jiha, kuma zai inganta tsaron jiha, abu ne mai kyau. Amma kuma tabbatar da gwamnoni da mu majalisun dokokin jihohi za mu ga kuma hanyoyin da za a bi domin a rage ƙalubalen za a fuskanta idan an yi wannan issue na 'yan sanda. Amma dai har yanzu da National Assembly ba su yi mana transmitting na bill ɗin ba, su muke jira su yi mana transmitting mu gama bill ɗin da me da me ya ƙunsa, sannan kuma mu ga cewa to mu kuma me da me ya kamata mai responding, tare kuma da tuntuɓa waɗanda ya kamata a tuntuɓa su, wato elders na gari da masana da waɗanda ya kamata su ba da shawara, ya zama cewa an yi abin da ba zai sa jiha a ko yankin a cikin problem, matsala ba.
2027 dab take, za a zo a yi zaɓe. Shin waɗanne tanadi ko wane shiri kuka yi don ganin cewa jam'iyyar NDC kun kara da ita, saboda watakila ita ce ake ganin babbar abokiyar hamayyar ku a nan jihar Kano, musamman ganin cewa jagoran tafiyar shine wanda ya shige gaba a lokacin da kuka yi wancan zaɓen? Shin wani shiri kuke yi watakila don fargabar abin da ka iya faruwa tsakaninku da su a karan battar da za a yi a 2020?
Aikin alheri. Ai aikin alherin da muka yi ya mamaye ko'ina a jihar Kano. Ba na jin mutumin Kano zai zo ga jam'iyyar APC ya zaɓi wata jam'iyya a dai a jihar Kano yau da ake ciki. Aikin alherin da mai girma gwamna ya yi, wanda mu muka yi, wanda sauran abokan aikin mu suka yi, ya ishi kawai amsa. Kuma shi duk abin da muke faɗa ba fa tatsuniya ba ce, ba wai labari labari ba ne, ba labarin zo mu ji ta ba ne. In kana ganin akwai watan akwai lam'a ko wani abu, ka tafi constituency ɗin namu ko ka tafi local government ɗin namu, ka je ka gani shin aikin nan akwai shi ko babu shi. Ai akwai yankin da yake ma a jihar Kano kai baka saka je ka wata magana jam'iyyar ban ba APC ba. Akwai su NDC na sun sani. Ai shi Allah shine mai lokaci, kuma Allah shine mai zamani. Tabbas mai girma Sanata Kwankwaso shi ya jagorance mu a zaɓen da ya gabata har Allah ya ba mu nasara. Kuma al'ummar Kano suna mutunta shi, suna daraja shi saboda irin abubuwan alherin da yawa jihar Kano a lokacin da yake kama da iko. Alhamdulillah, yanzu kuma mai gwamna shine akan gwamnan jihar Kano. Shi ma al'ummar Kano suna mutunta shi, suna gina saboda aikin alherin da yake, kuma suna sha'awar ya ci gaba da wannan aikin alherin, saboda abu ne wanda ka samu gashi mai kyau a hannunka. To ba za ka so su maka ba, wanda zai zo ka san mai kyau ne ko mara kyau ne, ai baka sani ba.
Me kuka cimma zuwa yanzu wanda za a ce ya yi amfani ko tasiri ga jihar Kano da kuma al'ummarta?
Alhamdulillahi, ya zama wajibi mu gode wa Allah. A wannan shekara ukun da muka yi da watanni, wata 3 ko wata 2, mun cimma abubuwa da yawa wanda suka taɓa zuciyar al'umma na jihar Kano. Sannan mun yi dokoki da yawa, musamman sadda abubuwa suka taso na maganar cututtuka irin wanda suke zuwa bakatatan ba a san da su ba, kamar irin na annoba. Ba dokoki, har ƙasar ma ba doka. So a lokacin da ƙasar da mu rage-ragen doka aka yi, wanda yake a Najeriya baki ɗaya muka fara yin doka wacce za ta taimaka wa al'umma idan irin wannan annoba ta zo. Gwamnatin jihar Kano ta fara cin amfanin wannan doka. Yanzu kwana-kwanan nan akwai dokar da muka yi ta maganar wutan lantarki ta jiha. Kin san akwai ƙalubale sosai a ƙasa, tunda kamar ita wutar lantarkin an saiwa da 'yan kasuwa. To kamar kowace jiha tana zaman kanta ne. Muna an haɗa mu Kano, Jigawa da Katsina. So mu muke sharing ɗin abu guda ɗaya. To amma alhamdulillahi mun yi doka mai kyau wacce mun tafi har ƙasar Misira, mun tafi ƙasar Morocco, duk na yadda za a nuna mana yadda za mu yi abubuwan da za mu yi doka za ta taimaki jihar Kano a harkar wutar lantarki. Sannan mun yi dokoki da yawa kamar Maganar doka ta ɓangaren Kano State Pension and Gratuity, harkar da watakan tsofaffin ma'aikata za su rinka samun hakkinsu da allowance ɗinsu na wata-wata. Da yawa za ki ga a baya ma'aikaci idan yana aiki, da zarar ya bar aiki to shikenan, shi an gama amfani da shi, ba a ta tashi. To amma da ke Allah ya taimake mu, shi gwamnan yana tausayi kuma yana son ya taimaki al'umma, a kawo dokar muka domin ma'aikaci cewa ko da ya bar aiki ya ji cewa bai bar aikin ba, yana nan ya samu natsuwa. To za ta taimaka masa wajen riƙe gaskiya da kamanta abin da ya ce lokacin da yake aiki, saboda ya tabbatar da ya gama ba zai wofanta ba. Sannan kuma wani abubuwan da ya zama mana watan kamar wani abu ne na annoba amma ba a gane shine harkar aure ɗin nan, gwaje-gwaje na aure. Duka cewa yarinya an ba tarbiyya, iyayenta sun ba ta kariya da kulawa, amma ƙarshe wajen yin aure da ba a gwaji, sai a je a auri namijin da yake da ciwo ba a sani ba. Yana auren yarinya, shi kenan rayuwa ta shiga matsala. Ko kuma ita a yarin shi yaron ne ke lafiya lau bai da matsala, ita yarinya tana da matsala, yana aurenta an shiga matsala. To sai muka yi doka, musamman abin da ya fi zama common, harkar hepatitis B ɗin nan, harkar HIV, harkar wannan kuma sickle cells. Ita kuma haɗarin sickle cells shine ba wai ga ma'auratan ba ne, ga 'ya'yan da za a haifa, innocent people. Duk rashin imanin kan ga yaro mai ciwon sikila, sai ka tausaya masa, kuma sai ka tausaya mahaifiyarsa, sai ka tausaya 'yan, saboda za ga yaro ya tashi cikin dare yana ta kuka, uwarsa ba na to muka kawo dokar cewa kowa kan a yi aure sai an je an yi gwaji domin a gane cewa ya kamata a ƙulla ma'auratan ko bai kamata a ƙulla ba. Nan da shekara 10 fatan ma a ce duk wasu masu sickle cells babu, saboda an kiyaye wajen fara wannan ɗinsu.
To ranka ya daɗe, bari mu dawo maganar da kai ta wutar lantarki. Yanzu da wannan doka da kuka yi, al'ummar jihar Kano zuwa yaushe za su yi tsammanin ganin wutar lantarki mara katsewa wacce za a ce ta zo kenan har ma ta bunƙasa tattalin arziki?
Ai ba wutar lantarkin ce babu ba. Na farko wata kai shi duk abu irin wannan ba samar wacce kaɗai ake ba, sai ma anya za a yi a kare samarwa, saboda akwai masu sabotaging cewa ka a samu wutar. Kamar abu ne kake faɗa da wanda yake so a yi da wanda baya son a yi. Wasu suna samun alfanu da rashin wutan lantarki. To ba su bari a ce wutar lantarki ta zauna. Ita gwamnati tana fighting ce ta samar da wutar lantarki. Kamar mu yanzu a jihar Kano, muna da megawatt kusan 15. Amma can you imagine, har yanzu megawatt 15 nan ba ma a iya raba ta wa waɗanda suka dace. Na farko yana alaƙa da rashin dokar, na biyu da alaƙa da confusion ɗin da ake ciki, ake ta rigingimu. Wuta tana nan ga ta nan, neman ma masu karɓa ake yi, off-takers babu saboda wasu dalilai. Shi ne ake ƙoƙarin a gyara wannan abubuwa. Ita kanta national wannan me ake cewa TCN ɗin, wutar suke da ita, ai ba duka suke iya raba ta ba saboda wasu dalilai. Ana tabbatar da al'umma cewa insha Allahu nan ba tare, ba zan iya cewa zuwa lokaci kaza ba, amma tabbatar nan ba tare da ɓata lokaci ba za a samu ci gaba sosai a harkar hasken wutar lantarki.
Ana cewa akwai fahimta sosai tsakaninka da mai girma gwamna. To amma kuma mutane suna zargin cewa tun da ya hau bai da ya yi hira da 'yan jarida ba, sannan kuma ba a gan shi a majalisa ya zo yi wa majalisa bayani akan waɗansu abubuwa da suke faruwa a jihar ba. Sai ake zargin cewa ko dai kuma kun zama 'yan amshin shata ne, ba kwa so ku kira mai girma gwamna ku saka shi a gaba wa al'umma bayani. Me yake faruwa?
To ai shi mai girma gwamna, ai wata akwai abin da ake cewa watakan aikinka ya ina ba da amsar bayaninka. Yana duk shekara shi ke zuwa ya presenting ɗin budget a nan gida. Kuma shi bayani ai sai da buƙatar shi za a zo a yi. Duk abin da yake yana yin shi a buɗe. To ina matsala take? Aiki dukkan mazaɓu mai kamar da gaya maki haske ya haska. Aikin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru ya je ko ina.
Amma 'yan Kanawa so suke su ji mai girma gwamna ya yi musu magana.
Ai ba sai ya zama sa zai magana ba. Mai girma gwamna bai taɓa yin kwana 14 bai fito media ya addressing ɗin jihar Kano ba, ko ta hanyar ana taro ko ta hanyar wani abu. Ai ba shi mutum ne mai rufe bakinsa ba. Yana fito yana maganganu sau da yawa, ya yi maganganu yana yi kuma zai ci gaba da yi. Ba sai ya zo majalisa ba. In ka ji an ce gwamna ya zo majalisa, ai fitina ce. Wani abu ne watakila an rashin gaskiya ko rashin daidai a ce a zo a yi bayani, to bai yi ba.
To yanzu mu dawo batunka, ana ganin ka a matsayin matashin kakakin majalisa. Kuma an saba ana jin majalisun dokoki ko ma majalisun tarayya ana jin ruɗani da kai kawo da hayaniya. Menene sirrinka da yasa a majalisar dokokin jihar Kano ba a cika jin an baiwa hammata iska ba in aka shigo zaman majalisa?
To, alhamdulillah, a shekara 3 nan da wata 2 ko wata 3 ba a taɓa samun problem a wannan zauren ba. Ba a taɓa ba. Kuma insha Allah har a gama ba za a samu ba. Na farko dai Allah ne.
Me sirrin?
One kenan. Abu na biyu kuma shine akwai adalci da haƙuri. Wannan majalisar jigan ta Kano ta tara irin mutanen da ba kya tunani. Na farko akwai masu ilimi, cikakken ilimi mai zurfi wanda duk inda ake zuwa a duniya za su je su goga. Akwai masu kuɗi wanda yake duk inda ake buƙatar 'yan kasuwa masu rufin asiri Allah ya ba su. Sannan kuma akwai masu experience na majalisar wanda sun yi zuwa biyar biyar suna nan a ciki a zaune. Sannan kuma akwai masu shekaru wanda sun gine mana sosai a ciki. So kin ga irin waɗannan mutanen da Allah ya haɗa su a guri ɗaya, abin da zai iya riƙe su kawai shine adalci. Idan aka ce ana abu a buɗe, kowa duk abin da ake ciki ya sani, to za a zauna lafiya. Idan aka ce kuma kan ana haƙuri, su suna haƙuri, kai kana haƙuri, inda ya kamata su yi haƙuri suna yi, inda kai ya kamata kai haƙuri kana yi, sai ga cewa an zama watakan uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ga cewa ana ta yin aiki ba tare da an samu problem ko musƙala zarratin ba. Duk abin da yake kawo matsala ai haɗama ce.